Da farko dai dan na ce muku an sha ruwa lafiya ba zai zama laifi ba. Lokaci baya ƙurewa idan zaka tura saƙon san barka ga masoyi ko kuma aboki. Wannan plan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr na watan Ramadan da suka fitar, bari na yi muku batu akan ƙungiyar. An yi eliminating ɗinsu a kofin zakaran yankin Larabawa, ma'ana Champions League na yankin Larabawa. Dama a kashin farko a kofin zakaran yankin Larabawa da su 'yan Al Nassr suka je bakunci can Dubai. Ci ɗaya mai ban haushi aka doke suka dawo gida wa alƙawarin ɗan wasa Ronaldo har ma da Sadio Mane. Suka yi magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Al Nassr za su iyakacin iyawarsu idan an zo gidansu domin su ga sun fidda su kunya sun kai su mataki na gaba a kofin zakarin yankin Larabawa nake batu. Wasan ya yi kyau kuma an yi gumurzu har sai da je zuwa bugun fanarti. Abin ban mamakin shine bugun da kai sai mai tsaron gida dan wasa Cristiano Ronaldo ne kawai ya samu musu da dama. Dan wasa Brozovic ne fara doka ya barar, sannan kuma sai Alex Telles tsohon dan wasan Manchester United. Duk da cewa ya yi ƙoƙari a ciki shi ya samu musu da ƙwallon da ta ba su ƙwarin gwiwa, amma a gurbin penalty shi ma sai ya gaza. Daga baya Otavio shi ma sai ya kazub da penalty, dan wasan Ronaldo ne kawai ya samu musu da ƙwallon penalty. Sai ya kasance an kore su a kofin zakarin yankin Laraba. Cristiano Ronaldo a wannan lokacin ya yi rashin nasara. Batu akan duba ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr a daidai wannan gaba a Saudi Pro League idan zan yi magantu. Mataki na biyu tazaran maki 12 su da wanda suke mataki na ɗaya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal a wannan kakar babu wanda ya ci su. Wasu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr su huɗu suna yin rashin nasara a gasar Saudi Pro League ta wannan kakar da muke ciki. Duk da cewa ɗan wasa Cristiano Ronaldo shine top scorer, amma suna mataki na biyu da tazaran maki 10. Idan mun dawo kofin zakarin yankin Larabawa ya kasance an sallame su, kaga babu wannan batun. Wadamar da ta rage a hannunsu idan zan yi batu wasanni guda biyu da za su doka semi final. Idan mun ɗauko lissafin damammakin da suka rage a hannu, wasan semi final guda biyu abin duba. Wasu ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Al Nassr Kings Cup semi final da za su doka da kuma Super Cup semi final da za su doka na Saudi Pro League idan kun ankare. A cikin guda ɗaya za su haɗu da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Al Hilal, wannan ma za mu jira mu ga za ta kaya. Tazaran maki 12 tsakanin su yanzu abin duba a Saudi Pro League sai ku kalla. Makomar ita ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Al Nassr a wannan kakar abin duba wa ɗan wasa Cristiano Ronaldo hakan babu daɗi. Magoya bayansa sun ji takaicin hakan bayan zub da penalty wa sauran 'yan wasan Cristiano Ronaldo ya samar da ƙwallo. Ƙwallon da ta ba su ƙwarin gwiwa zuwa mintunan ƙarshe har ma lokacin bugun da kai sai mai tsaron raga. Za dai mu jira mu gani yadda za ta kaya wata ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Al Hilal da ita da Al Ittihad. Wasan da za su gwabza gobe su ma a kofin zakarin yankin Larabawa da kuma yadda za ta ci gaba da kasancewa a gasar Saudi Pro League. A wannan kakar Al Nassr tana buƙatar ɗauki in ji 'yan teburin rayukan hasadan ɗan wasa Cristiano Ronaldo. Duk da cewa ɗan wasan ya yi abin ku zo mu. Na mu zira ido ne kawai, amma anan kada ku wuce ku zira ido, kawai ku garzaya Play Store sai ku sauke wannan manhajar Mubaraki Data domin siyan data mai inganci kuma sauƙi da samun gamsuwa akan abin da kake buƙata. Kada ku bari a baku labari ko da iPhone kake amfani da ita. www.mubarakidata shine mafita a website, sai ka je ka sauke wannan manhaja. Ka siya data ka samu farin ciki a daidai wannan lokacin cikin watan Ramadan. Domin amfanuwa da tafsirin manyan malamai ka ziyarci Telegram sai ka samu abin da kake so. To, abin duban dai a wannan lokacin shine tazaran maki 12 tsakanin su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal a Saudi Pro League. An kore su a kofin zakarin yankin Larabawa. Haka zalika za su buga semi final a Kings Cup da kuma Super Cup na Saudi. Abin da ya rage musu kenan shi ma wasan semi final, sai mu jira mu gani ya za ta kaya.